Ka na taho. Wai kai wani irin daƙiƙi ne, baka da hankali, mahaukacin ina ne kai? Da ka je ka kai wa Hajiya ƙarata, kana nufin ka je ka gaya mata ne ta dake ni ko ta yi min me? Ko kuwa kana son ka maye gurbin na a gidan ne saboda kwaɗayi irin naka na talaka?
Ko kaɗan wallahi. Ni ba na yi haka ba ne wai don Hajiya ta zane ki ko don ta ci mutunci. Ina son ta fahimtar da ke cewar talaka fa da mai kuɗi duk daga wajen Allah su.
Domin ka sani na gaba ya riga ya gaba, na baya kuwa sai dai labari.
Umma, ba kya tunanin cewar na gaban nan zai iya koma baya, sannan na bayan nan Allah zai iya mai da shi gaba?
Ban gane me kake nufi ba.
Abin da tunaninki ya baki.
Alami. Kai ne?
Ina wuni?
Ina yini?
Ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
Kuna lafiya?
Lafiya alhamdulillah. To ya gida? Ya al'amura? To masha Allah. Madalla.
Akan dai maganar da muka taɓa yi a baya.
Na'am.
A gaskiya baba, cin mutuncin da ake yi na yanzu ya fi ma na baya. Wallahi to ni har zuciyata ta gama yanke mun kawai na ajiye musu aikin su na haƙura. To sai na ce ya kamata na zo na sanar da kai tunda ba na ɓoye ma komai, duk al'amari na kana sani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alami.
Na'am.
Shin ka tabbatar duk abin da kake faɗa min na dangane da abubuwan da suke faruwa gaskiya ne?
Wallahi baba gaskiya ne, ai ka san bana ma ƙarya kuma ban taɓa ma ƙarya ba.
Alami.
Na'am.
Kamar dai yadda nake faɗa ma baya. Ka haƙura ka riƙe abin da yake hannunka kafin a ce ka samu wani. Batun ka ce za ka bar aikin da kake yi yanzu, ka bari kawai. Ka riƙe shi. Albashi in har ka samu wani ne a hannunka ya zo, to ka iya bar musu wancan ɗin. Amma baka da wani a hannunka bar wancan, gaskiya bai kamata ba. Eh, bai kamata ba.
An ce Isiya ma zo gari.
Ya zo ɗazu, ya shigo neman ka. Dama ya zo yana ya yi tafiya ne?
Eh, ai ya ɗan jima da tafiya.
To kuma ya dai zo ɗazu yana tambayan ka.
To insha Allah zan je mu gaisa.
Kuma abin da nake so da kai, a matsayina na mahaifinka, na sahale ma duk inda aiki yake ka iya zuwa ka nema. Wannan bisa yarda ta ne. Alabashi in ka samu to sai ka bar musu wancan ɗin kuma. Wannan shi ya kamata. Wannan shi ne. Yawwa, Allah ya sa. Allah ya sa. Ni ma zan je wurin wancan abin mai gyaran rediyo.
Abokina Al'amin, ina cikin damuwa.
Saboda damuwarka damuwa ta ce. Na same ka a cikin damuwa, dole ne ma in shiga damuwa. Ya kamata a yi wa tufkan nan hanci wallahi.
Kaga, Shu'aibu, wannan maganar ajiye ta a gefe kawai.
Haba Al'amin. Tsakani da Allah, saboda kawai kana aiki a gidan mutane, shikenan sai su ta cin zarafinka, su ta wulaƙanta ka, su ta maka abin da ka ga dama, abin da suka ga dama. Ai shi arziki ai ba hauka ba ne. Kuma shi rashin abin duniya ai ba wai wata dama ce ta wanda yake da shi zai samu akan mara shi ya ci mai mutunci. Dan Allah dan Annabi, na gaya ma maganan nan ba ɗaya ba ba biyu ba, ka ajiye musu aikin su mana, kai ma ka ƙara gaba. Ga ayyuka nan da yawa a gari. Dan Allah ka nemi wani abu ka ajiye musu aikin su dan Allah.
To ai baka san wani abu ba. A koda yaushe idan na yi yunƙurin ajiye musu aikinsu, sai Baba ya ta nusar shi ne yana cewa a'a, kada ne haka, saboda ba ni da wani aikin a hannu. Idan Allah ya kawo wani aikin na samu, sai in ajiye musu aikinsu. Shi yasa kaga ina ta bin su sau da ƙafa.
Haba dan Allah. Al'amin, kaga da iliminka da ƙuruciyarka ka zo ana ta banzatar da kai. Ka zo ana ta banzatar da kai, ana neman a mai da kai tsoho da yaji. Dan Allah dan Annabi, ni tunda dai na san abin da babba ya hango, yaro komun tsayin tsaunin da ya hau ba lallai ya hango shi. Kuma tun daga abin da ka ce baba ya ce ba matsala, amma dai dan Allah dan Annabi, takardunka a yi photocopy duk inda ake ɗan neman aikin nan. Dan Allah a tura, kana ɗan yin wannan ɗin, ka ɗan yi haƙurin kamar yadda baban ya ce, kana kuma neman wasu ayyuka. In Allah ya taimake ka, kawai sai dai kawai su ga ka zo ka ce musu kawai za ka tafi.
Ba matsala. Wai yaushe ka shigo garin?
Ke kenan kullum baki da aiki littafi a hannu, Allah sa dai yayi abin arziki.
Kuma wallahi lakcar mutumin nan ce ma wahala take ba mu.
A to da ki taɓa ganin an samu karatu da sauƙi?
Ki ce na ku zo ku zauna ku bana tunani tunani.
Muna nan muna tattaunawa ne.
Wata tattaunawa wannan. Ke ya karatu ma dai tukun?
Dadi, karatu ai ya taho ƙarshe, sai dai abin da ba a rasa ba.
Eh, na ji yanzu an kai daidai ina. An kusa ne ko kuwa da ɗan shaura lokaci kaɗan?
Dadi, yanzu test muke yi kuma ka san a final muke.
To bari in gaya miki wata magana. Ni dai buƙata na da ke a yi ƙoƙari idan har Allah ya taimake mu wannan abubuwa da shauransu wannan karatun naki kika fito da kyakkyawar result. Kin samu da zama ki? Wato akwai wasu abu ƙwarara guda biyu. Na farko in dai ya fito da kyau fa, ba na ga miki zan je Egypt ba? To wannan Egypt ɗin da za ni da ita za a haɗa sai mu tafi tare. Yawwa, ɗaya kenan. Ke tsaya me kici na baka na zuba. Na biyu kuwa shine zan miki kyakkyawan kyauta, ga rubutaccen kyauta zan miki.
Dadi, ka ce.
A'a, ba zan faɗi ba. Ki bari dai in gama.
Wa alaikum salam. A sannu.
Kai, lafiya? Ko kai ne same ka ne? Ai ni ba hana ka shigo mana ka bar yanzu mana cikin magana da Hajiya. Kawai sai ka faɗo ka ce me ya kawo ka da su. Tashi ka fita. Ka ƙara ganin ka shigo.
Gulma ya zo yi.
Dama Hajiya Karima ce ta waya. Shine ta ce in sanar da Hajiya ta kira ta bata ɗauka ba. Wai don Allah ta kira ta.
Shi kenan ba komai. Zan neme ta insha Allah.
Duk ta yi waya kuma shi ke saka kama hanya ka shigo? Kin ga ke? Ya ba haka ba.
Ba na son irin wannan, kina ji ko? Haba Alhaji, me yasa kake yin haka?
Da aka yi.
Haba Alhaji, talaka ba abun wulaƙanci ba ne ba. Shi ma fa da kake ganin talaka fa Allah na son sa ba. Ba fa kin sai ya daura masa talaucin ba. Arzikin ma da muke da shi ba mu fa ba son mu yayi Allah ya ba mu arzikin nan ba. Ka dinga sassautawa. Ba ka bari yaro abin da ya zo ya kawo shi bai idar ba. Ka hau shi da faɗa. Ka balbale shi, me yasa haka?
Yanzu an kin gama? Kin gama baki amsa.
Kin gama?
Na gama.
To na farko ƙwarya ta ƙwarya. Ƙwarya ta ƙwarya. Wannan Allah ya yi su ne su mana dan abin da za su yi, ɗauka abin da za mu ba su je su ci abinci su kai wa iyayensu. Su ma su samu rufin asiri, haka Allah ya yi abu. Ba roƙo muka yi ba, su ma ba roƙo suka yi ba. Amma a cikin akwai wanda yake hawan hawa. Eh? Ya zo nan ba da cewa ko takalmi wani ya ce zai ɗauka goge mata. Ke mai mashi da sunansa da kika sani, Aminu sunan shi. Tun da ya zo gidan kuke ta wani al'amin al'amin al'amin, sunan shi Aminu, da haka ya zo daga ƙauye. Ki na fita sai na dawo. Ha!
A ringa da sassauta.
Ku ta zuga yaro, ku ta zuga shi.
Ke wallahi ina gaya miki, fita daga irin wannan sabgar da baban ke ko ba kya ji ko? Me da wani zaki wani gulma ne ya shigo da shi. Da me kika fi shi? Shashashan banza, shashashan mu. Ki ƙara yin irin wannan a gaba. Na gaya miki.
Alami. Ina zuwa haka?
Wallahi zan ɗan je nan gate.
Na zo wannan shashashan mai gadin naku yana nema ya ɓata min rai.
Ai kwa gira haka yake. Kai baka san ma zai iya nuna bai ma san ka ba. Sai kana ɗan shafa mai wani abu sai ku daidaita.
To ni ɗin ina na shafi ɗin bari har in shafa.
To ai dai hakan take. Ya labari?
A nan za mu tsaya ne ko kuma ka san ni bana so yarinyar nan ta fito ne ta zo ta ganni a nan ta nemi ta min rashin mutunci da rashin kunya. Ka san ni wallahi, ka san ni daman ba wai ta yi min ba ne. Kuma kai ɗin ma wallahi kana ƙoƙari. A ce kawai saboda aiki a gidan su yarinya, yarinya rashin mutuncin yau rashin mutuncin gobe daban, kuma ka tsaya kawai ka yi biris kana kallo.
Ba komai, ka san ai ba ta zuwa ɓangare. To ai baka san wani abu ba abokina, ai mahaƙurci mawadaci. Kuma ni kaina na yi tunanin na aiwatar da irin abin da ka faɗa. To amma ka san ba na yin abu ba tare da na sanarwa baba ba. To duk bayanin da na mai sai ya ce min haƙuri, haƙuri, haƙuri. Kuma ka san dole ne amfani da abin da ya ce, saboda iyaye abin bi ne.
Gaskiya ne. Ka san shi abin da babba ya hango? Yaro ko an ɗora dala da goron dutse aka haɗa ya taka, ba lallai ya hango shi ba.
Ba zai.
To, shikenan, Allah ya tabbatar mana da abin da shi ne mafi.
Amin, amin.
Shikenan. To, ni fa wallahi yunwa ne.
Ya kuke? To na ɗan taɓa ko?
Ko karatun yayi zafi ne?
Na kamar kuke ɗan hamma ne ko ba ki karya ba ne?
Yunwa muke ji.
Sai a je
Yake mana wata lakca ne yanzu nan kuma
To shi kenan, matsala, mun gode.
Ko na same ki a cikin damuwa. Ko da yake ke ma haka kika saka wani a cikin damuwa.
Haba Salama, bai kamata ki gaya min wannan maganar ba.
Haƙuri ƙawata, na gyara.
Kamata ya in kin gani cikin damuwa ki tambaye ni me yake damuna, ba wai ki gaya min wannan kalmar.
Ki yi haƙuri, ai na nemi afuwar ki ko.
Gaskiya Salama, ina cikin damuwa. Wallahi tun ran da aka ba mu project ɗin nan, tun daga ranar hankali na
Ke damuna shine babu zancen browsing, a ce ba browsing.
Ayya, ai ba browsing. Kin san wasa ƙwaƙwalwa? To wannan shi ake nufi da wasa.
In Allah da za a gyara kyauran nan.
Ma'aikatan ba.
Ai zaman ba wai daɗewa ba zan yi.
Gaskiya Alhaji, wannan karin ka sa lokaci sosai. Wata 2 fa ka ce. Tun da kake tafiya ka taɓa dadewa haka? Eh, ya yi wa ya kamata ka rage.
Da Allah ina zuwa ina zuwa hajiya. Wata biyun da na faɗa na ƙi sama shi ne. In dai da rai da lafiya guda nawa yake. Kayan da zan abin da sai na je zan nan za a siyi kayan nan. Sannan a tura suna ɗoro a jirgi sannan ya ɗago ba zan bari ba wannan karan ƙara sai na turo shi sannan taho. Shi ne ya fi. Ai ina gaya maki ai ba haka ba.
Ba komai, Allah dai ya kai ka lafiya da mana lafiya.
Ina uwata bata dawo ba har yanzu?
Ai ta tafi makaranta bata dawo ba.
A'a.
Jiya ne ma take cewa kanta na ciwo, na bata dai magani na ce ta dawo ta sha ta kwanta, amma bata ƙaraso ba tukunna.
Ai, ummi, ummi, don Allah ki bi ita a hankali. Eh.
Ba komai, in ta dawo ma in dai bata ji ɗan sauƙi ba ma je asibiti a sha.
Yawwa. Kin ga da ɗan abin nan aka ce an samu wata ƙanwa sai a sa sunan baba kike ma.
Ai duk ɗaya ne.
Ai wannan jaka nake gani. Yawwa, magani. Yawwa, turare ne a ciki. Eh, duk wannan buƙa Rasha ne. Saboda ka san kin san